إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na A Faro Daga Tushe, inda muke karatun Ahalari a wannan haduwar. A baya mun karanta Usulus Salasa da Kitabut Tauhid da Arba'una Hadith, mun yi Qur'ani daga Suratul A'la zuwa ƙasa har sau biyu. Yanzu kuma muna karatun littafin Ahalari. Wannan shine shiri na 15. A shiri na 14 mun tsaya a cikin sujudu sahawi, sujudar rafkanuwa. Kuma abin da muka karanta satin da ya wuce cewa a inda Malikiya, a inda mai Ahalari, yin sujudu sahawi sunna ne, mun karanta wannan. Sannan mun karanta cewa sujudu sahawi abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa guda biyu, ƙabli da ba'adi. Ƙabli shine a sujuda biyu da ake kafin a sallame, bayan mutum ya gama tahiyya ya yi sujuda biyu sannan ya sallame. Ba'adi shine bayan mutum ya sallame ya yi sujuda biyu ya sallame. Ƙabla da ba'ad, ƙablu da ba'adu. Kafin sallama sai a ce ƙabliya, bayan sallama sai a ce ba'adiyya. Kuma mun karanta cewa wanda ya ƙari zai yi ba'adiyya, wanda ya ragi zai yi ƙabliya, wanda ya ragi da ƙari zai yi ƙabliya, zai yi ƙabliya, wanda ya ƙari zai yi ba'adiyya, wanda ya ragi zai yi ƙabliya, wanda ya ragi da ƙari zai yi ba'adiyya. Har muke cewa cewa man na ƙasa wa zada, a ce ka cika, suka ce sajada qabla salami. Duk mun ba da misalan su a satin da ya wuce. Cikin abin da muka karatun da ya wuce, cikin karatun da muka yi cikin karatun da ya wuce, akwai cewa wanda ya mance sujudul qabli har sai da ya sallame, to ya yi ta bayan ya sallame in lokaci bai yi tsawo ba. In lokaci ya yi tsawo kuma, to shikenan ta ɓaci. Kuma sallah tana iya ɓacewa idan abin da ya bari sunnoni sun kai guda uku, kamar wanda ya bar zama tahiya da tahiya, ya bar kuma asirtawa da bayyanawa inda ake asirtawa da bayyanawa inda ake bayyanawa inda mai Ahalari, duk wannan sunnoni ne. Don haka wanda ya bar su in sun kai huɗu sallah ta ɓaci. Amma wanda sunnoni biyu ɗaya ne ya bari, to sallah ba ta ɓaci ba. Sannan mun yi satin da ya wuce akan ba'adi, cewa ba'adi ya cewa in ba'adi ya ce mutum ya mance, to ya yi ta ko bayan shekara ɗaya, ita ba ta ɓaci. Wannan shi a taƙaice karatun da muka yi satin da ya wuce. Yanzu kuma za mu ci gaba. Wannan babi na sujudu sahwi na cikin Ahalari ba sujudu sahwi kawai yake magana ba, yana magana abubuwan da ke ɓata sallah ma, wasu abubuwa da in sallah ta rikici, kamar yadda faɗi ta faɗi a cikin shirin ruwan don shi ake cewa Ahalari rariya matatar sallah. Wata in ka san Ahalari, ka san musamman wannan babin na ƙarshe, to duk da sallah ta rikice ka zaka iya tacewa, kamar rariya ne da zaka iya tace abin da baka so ya shiga, abin da aka ƙara, abin da ba garin ba ne, abin da ba shi ba ne ainihin lubbul abin da ake buƙata. Don haka rariya matatar sallah, kuma wannan babin shi ke tace sallah, wanda ya kaza sallah ce ta ɓaci, wanda ya kaza ya ƙabli, wanda ya kaza ya ba'adi. Don haka za mu ci gaba yau. Mala ya ce wa man naqasa faridatan fala yujzihi sujudu anha. Duk wanda ya bar farilla, ya tawaye farilla, ya rage farilla, to sujuda ba ta isa tai. Don haka yanzu duk ana magana sunnoni ne, yanzu duk ana magana sunnoni ne. Wanda ya bar farilla, mun karanto farillolin sallah a cikin na Ahalari. Misali wanda ya bar kabbara harama, Allahu akbar, bai kabbara harama ba, to babu kabli babu ba'adi, sallah ce ta ɓaci, ba ta yi. Wanda ya bar karatun Fatiha, kabli ko ba'adi ba ta yi mai. Abin da zai yi shine zai mai da raka'a gaba ɗaya. Wanda gaba ɗaya bai yi Fatiha ba, yana zuwa ya kabbata sallah qul huwallahu ahad, bayan ya gama ya ruku'i ya ɗauko, bayan ya yi sujuda ya sai ta bai Fatiha ba, to shikenan babu wannan raka'a, sai dai ya maimaita raka'a gaba ɗaya. Haka wanda ya mance ruku'i, wanda ya mance sujuda, duk wannan raka'a ake maimaitawa gaba ɗaya. Mutum ya gama karatu kawai maimakon ya yi ruku'i kawai sai ya wuce sajada, ya yi sajada ta ɗaya, ya yi sajada ta biyu, ya taso raka'a ta biyu. Yana taso raka'a ta biyu na fata sai tuna ɗazu fa ban yi ruku'i ba, babu qabli babu ba'adi. Yanzu wannan raka'a taka ita ce raka'a ta farko, wannan ita ce raka'a ta farko. Don haka malam sai ce duk farilla kamar sallama, duk abin da an farilla in an bashi ba a qabli ko ba'adi. Shi farilla ta fi ƙarfi a yi mata qabli ko ba'adi.
Sallah ta ɓaci. Mala ya ce wa man naqasal fada'ila fala sujuda alaihi. Haka nan wanda ya bar mustahabbi babu sujuda gare shi. Mun karanto mustahabban sallah a cikin Ahalari, mun karanto daga hannu wajen kabbara. Mutum ya zo wajen kabbara, maimakon ya ce Allahu akbar, sai kawai ya ce Allahu akbar, bai kabbarta ba. Sai mai Ahalar ya ce to wannan babu sujuda gare shi, babu qabli babu ba'adi. Watan shi ita farilla da muka karanto ɗazu, kamar karatun Fatiha, kamar kabbara harama, kamar ruku'i, kamar sujuda, kamar sallama, wa'annan sun fi ƙarfin a yi musu qabli da ba'adi. Su ko dai lalata raka'a wasun su gaba ɗaya babu sallah. Ita ko shi ko mustahabbi bai kai ƙarfin a yi mai qabli ko ba'adi ba. Don haka cikin mustahabban da mai Ahalar ya ba mu misali a baya shine mutum ya ɗaga hannu wajen kabbara Allahu akbar. Wannan babu ba in ka bar shi kawai ka zo ka ce Allahu akbar, babu qabli babu ba'adi, kuma akwai sallarka. Cikin mustahabbi da mai Ahalar ya gaya muna a baya akwai tasbihi cikin ruku'i. Cikin ruku'i subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Duk wa'annan sun inganta. To kowanne ka bari gaba ɗaya, kai na ruku'inka abubuwa sun yi ma yawa, ka karanta Fatiha ka mamanci gaba ɗaya, ka ɗago sami Allahu liman hamida, suka tuna komai baka ce ba ma a cikin ruku'i. To wannan ba za ka yi mai qabli ba, ba za ka yi mai ba'adi ba. Watan wannan babin yana da matuƙar muhimmanci ka san mu da ake kira ana ta yawan tambaya, mun san cikin mafi yawan tambayan da ake muna akwai tambayan qabli da ba'adi. Na yi bak kaza zan yi qabli, na bak kaza ba zan yi ba'adi. Wanda ya samu karatun mu wanda ya wuce da wannan karatun ya hada da wanda za mu yi mu gama wannan babin, insha Allah baya buƙatar sai ya tambayi mi zan yi ma qabli, mi zan yi ma ba'adi. Insha Allah in ya bi wannan bayanin sai dai shi ya gaya ma wani, ya ba wani labari ga abin da zan yi ma qabli, ga abin da za ka yi wa qabli, ga abin da za ka yi wa ba'adi. Don haka ya ce mustahabbi. Haka addu'a cikin sujuda, duk addu'o'in da suka zo cikin sujuda, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Duk in ka bar su gaba ɗaya ka yi sujuda ka kawai sai ka ci gaba da roƙonka na Allah, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, ka yi ta addu'arka, sai da ka ɗauko Allahu akbar sai ka tuna azkar inda ake na sujuda na suka in ko guda ma baka yi ba, babu sujuda a kanka. Shine malam ya ce man naqasal fada'ila fala sujuda alaihi. Duk wanda ya ban mustahabbi baya sujuda. Don haka yanzu kan mai a faro daga tushe wanda ke faruwa daga farko, an tambaye ka wani ake wa me ake wa qabli da ba'adi, sai ka ce ana qabli da ba'adi ga wanda ya bar sunnoni. Kuma za mu ji ko sunna nawa mai Ahalari zai muna magana. Sai ka ce amma wanda ya bar farilla, duk abin da aka cewa farilla ne cikin sallah, kamar kabbara harama, kamar tsayuwa ga kabbara harama, kamar karatun Qur'ani, kamar tsayuwa ga karatun Fatiha kai, kamar tsayuwa ga karatun Fatiha, kamar niyya, kamar ruku'i, kamar dagowa daga ruku'i, kamar sajada, kamar zama tsakanin sajada guda biyu, kamar sallama. To duk wanda ya bar ɗaya daga cikin wannan babu qabli babu ba'adi. Wannan sun fi ƙarfin qabli da ba'adi. Kuma ka ce akwai mustahabbai su kuma waɗanda su kuma ba su kai ga sunnoni ba, kamar misali ce daga hannuwa, karanta azkar ɗin ruku'i, karanta azkar ɗin sujuda, cewa rabbana walakal hamdu, cewa amin ga mamu, ko da ke mamu shi baya sujudu qabli baya ba'adi kamar da muke mun za mu faɗi ga wanda ke sallah shi kadai. Ya ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, baka ce amin baka, kawai ka fara karatun sura kai kadai ke sallah. Sai da ka gama sallah sai ka tuno azu baka ce amin ba, babu qabli babu ba'adi, don mustahabbi ne. Ina fatan wannan ka'ida ce za ta sa yanzu ka san ma yana magana qabli da ba'adi da mi da mi ake wa qabli da ba'adi. Ba a wa farilla in an bari, mun karanta farillai a shirrukan mu na baya. Ba a wa mustahabbi in an bari, mun karanta mustahabbai a shirin mu na baya. Mala ce wala yakunu sujudul qabli illa li tarki sunnataini fa akthara. Ba a qabliya sai an bar sunna biyu ko fiye da sunna biyu. Don haka sujudar qabliya da ake yin an yi ragi ba a yin ta sai in ka rage sunna biyu ne ko hiye. Don haka minimum mafi ƙarancin abin da ake wa sujudar qabli sai ka bar sunna guda biyu. Amma sunnatul wahidatu, amma in sunna guda ka bari, fala sujuda laha, ba za ka yi mata sujuda ba. Face me? Illa sirra wal jahara, face asirtawa da bayyanawa. Yanzu ma wata ka'ida ce da ya kamata mu fahimta. Yanzu mun ce ba a wa farilla, duk wanda ya ɗaya daga cikin farillan sallah babu qabli babu ba'adi. Farilla ta fi ƙarfin qabli ko ba'adi. In farillar ta kasu kashi biyu, akwai farillar da in ka batta babu sallah, wanda ya bar kabbara harama bai da sallah, wanda ya bar niyya bai da sallah, wanda ya bar sallama bai da sallah.
Bai sallame ba, bai da sallah. Akwai farillar da ita kuma raka'a ake maimaitawa. Wanda ya mance Fatiha, yana fara karatu ya fara da qul huwallahu ahad, bai yi Fatiha ba, sai da ya ruku'i ya ci gaba da sallah, sai ya tuno da cewa bai yi ba, to sai yadda wannan raka'a. Haka nan wanda ya bar ruku'i, haka wanda ya bar sujuda. Akwai nau'in farillar da raka'a ake bari gaba ɗaya, watan sai a kada raka'a. Azhar ce ta kuma ma raka'a biyar yanzu, sai ka yi ba'adiyya akan wannan ƙarin da kai na wannan raka'ar da bata cika ba. To kaga ba a wa farilla, ba a yi mata sujuda ƙabli ko ba'adi, ya ambata ba a yi mata ƙabli. Haka nan mustahabbi, abin da bai kai sunna ba, mun karanto su ma mustahabbai a shirinmu na baya. In ka bi akwai shirin da muka yi su, zaka ji mustahabban sallah kamar ɗaga hannu, kamar cewa amin ga mamu, kamar tasbihin da ake cikin ruku'i, kamar cewa rabbana walakal hamd ga cewa rabbana walakal hamd, kamar azkar da ake cikin sujuda. Duk wanda ka bari cikin wannan, to shi ma ba za ka yi mai ba. Sai sunna, ita ce tsakiya. Akwai farilla, akwai sunna, akwai mustahabi. Ita kuma sunna sai an bar guda biyu sannan ake ƙabliya. Wanda ya bar guda baya ƙabliya, sai fa in asartawa ne da bayyanawa. A cikin sunnonin sallah mun karanto da kaza da kaza, cikin su mun karanto da asartawa, inda ake asartawa. A sallar azhar kai karatu asirce ba a jinka. A sallar la'asar kai karatu asirce ba a jinka. A raka'a ta ƙarshe ta magriba kai karatu asirce ba a jinka. A raka'o'i biyu na isha kai karatu asirce ba a jinka. Wannan sunna ne. To ɗaya daga cikin su in ka bari shi kan ana yi mai, ko kuma ka bayyanawa inda ake bayyanawa za ka yi ba'adi, za ka yi, ko kuma ka bayyanawa inda ake bayyanawa shine za ka yi ƙabli, ko ka asirtawa ka bayyana za ka yi ba'adi. In ka ba asirtawa ka bayyana ka yi ƙari za ka yi ba'adi. In ka bayyanawa ka asirta to za ka yi ƙabli. So in ba su ba babu sunna ɗaya. To yanzu bari mu ga misali cikin sunnonin sallah da muka karanto. Cikin sunnonin sallah mun karanta cewa sami Allahu liman hamida sunna ne. Na farko mun karanta iqama sunna ce. Don haka wanda ya bar iqama ya zo kawai kabbata sallah Allahu akbar bai yi iqama ba, za a ci bai da qabli bai da ba'adi. Sai a ce iqama alam farilla ce, a ce ba farilla ba ce. Iqama halan mustahabbi ce, ba mustahabbi ba ce. To ai an ce wanda ya bar farilla ko ya bar mustahabbi, sai ya ce a ko sunnan ma in ɗaya ce ba a yi. Muqama mice ce sunna ce, amma ita ɗaya ya bari ɗaya to ba zai yi qabli ba, ba zai yi ba'adi ba. Mutumin da ya bar sami Allahu liman hamida, sai mu ce sami Allahu liman hamida sunna ne, ya manta kawai yana tasowa daga ruku ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ta yi a ƙarshe. Sai da ya sujuda sai ce bai ce sami Allahu liman hamida, ya bar sunna, amma zai yi qabli don ya batta? Ba zai yi ba. Duk wata sunna in dai sunna kwara ɗaya ne to shikenan babu qabli, ita ma babu ba'adi. Sai fa in sunna bayyanawa ce ko asartawa, su biyu ɗai, sai ka ce akwai togiya. Inda ake asartawa mutum ya bayyana, inda ake asarta to yayi ƙari zai yi ba'adiya. Inda ake bayyanawa mutum ya asarta to yayi ragi zai yi ƙabliya. Ina fatan mun fahimci wannan ƙa'ida ne umuman kafin ya shiga cikin tafsili. In ka fahimci wannan ka huta. Ƙabli ba a yi ma farilla ko ba a di an ba farilla ko ba a yi mata. An ban mustahabbi ba a ƙabli ba a abadi. In an ba sunna ɗaya ita ba a ƙabli ko ba a di sai in tafi, sai fa in sunna bayyanawa ce ko sunna asartawa inda Malikiya, inda mai Ahlari musamman. Sai malam ya ce faman asarra fil jahari sajada qabla salami, wanda ya asarta inda ake bayyanawa yayi sujuda qabla salami, yayi sujuda qabliya. Watan da bayyanawa da asartawa, bayyanawa yafi girma. Yanzu haka in ka yi asarta to ka rage, sai ka yi qabliya, shine ya faɗi. Don haka yanzu ya ce wa man jahara fi sirri sajada qabla, wa man asarra fil jahari, wanda ya asarta inda ake bayyanawa sajada qabla salami sai ya sujuda qabliya. Don haka wanda ya kabbata sallar asuba sai ya abi ta asirce, to in ya gama zai yi qabliya. Wanda ya kabbata sallar magriba raka'a ta farko sai ya yi ta asirce zai yi qabliya, ko raka'a ta biyu ya yi ta asirce zai yi qabliya. Wanda ya kabbarta sallar isha'i raka'a ta farko ya yi ta asirce ko raka'a ta biyu ya yi ta asirce, to wannan zai yi qabliya, ya rage. Shine mai Ahlar ya ce wa man asarra fil jahri, wanda ya asirta inda ake bayyana karatu sai da qabla salami zai sujuda qabliya. Wa man jahara fi sirri, wanda ya bayyana inda ake asirtawa sajada Ba'da salami, zai yi sujudal ba'diya. Shine wa man jahara fi sirri, wanda ya bayyana inda ake asarta. Misali, inda ake asarta sallar azhar, kana kabbatawa sai ka karanta, sai kai raka'a ta farko gaba ɗaya bayyane. To inda Malikiya zaka, inda Hanabila ba za ka yi wa magana Hanabila muke ba, yanzu muna magana Ahlari a faru daga tushe. Duk wanda ya kai ya san sabanin malamai, ka akwai hadisin Abu Qatada yana cikin Sahihul Bukhari, wa kana yusmi'una al-ayata ahyanan. To daga nan ya fara, akwai lokacin da nan ya fara sannan ya kai can. In daga can ya fara, foundation ne bai da ƙarfi, da an girgiza faɗuwa zai yi. Zai wannan ɗaya hukuncin ya sani, da an girgiza faɗuwa zai yi. Don haka kowa daga nan ya fara ma, kowa akwai inda ya fara sannan ya kai wani waje. To yanzu a nan, yanzu aje maganar cewa inda Hanabila, saboda hadisi Abu Qatada da ke cikin Sahih Bukhari, da ke cikin Kitabus Sala, duk aje wannan. Za a kai inda kai ma za ka kai Sahih Bukhari, ka kai Kitabul Ilmi, kai Kitabus Sala, ka ɗauko da Kitabu Bada'il Wahyi, kai tayi, kai tayi, haka kai Kitabut Tauhid na Sahih Bukhari. To amma yanzu kafin nan Ahlari kake yi, kuma kowa akwai lokacin da Ahlari ya fara ko kuma da ƙasa ya fara. Yanzu a nan Ahlari ya nuna mana duk wanda ya bayyana inda ake asartawa sallar azhar ce raka'a ɗaya gaba ɗaya kai a bayyane kamar kana karatu a sallar asuba, to in ka tashi za ka yi ba'adiyya saboda ka ƙara. Haka ga kowace raka'a cikin sallar azhar in ka yi haka, ga kowace raka'a cikin sallar la'asar in ka yi haka, ga raka'a ƙarshe a sallar maghrib, ga raka'a ƙarshe a sallar isha, to dukkaninsu za ka yi ba'adiyya. Wannan ma wata ƙa'ida ce babba. Malam ya ci gaba da cewa wa man takallama sahiyan sajada ba'da salami, duk wanda yayi magana da rafkanuwa zai yi sujudal ba'adiyya. Ana cikin sallah, kana cikin sallah, kana cikin waye, sai ka ga kiɗinka wani zai wuce maka da kiɗin mashin, ka manta da sallah ka kai, sai ka ce aje min kiɗina na mashin, sai ka tuna sallah kake, to kai ba'adiyya. Kana cikin sallah aka kira ka da waya, ka manta sallah kake, ka amma mutum na manta sallah ka ya ɗauki waya, to ala kulli halin sai ka ɗauki waya, a assalamu alaikum, sai ka tuna sallah ka kai, sai ka aje wayar kawai, shikenan zaka yi ba'adiyya. Kana cikin sallah sai ka ji wani yaro, wani abu ya auku da kan manta, ko wani ma magana ya tambaya, ya shigo cikin falo kana ɗaki, ina mabuɗai? Ka ce ki suna nan bisa fridge, suna nan bisa kaza, suna kitchen. Sai ka tuno a sallah kake yi, sallah ka bata ɓaci ba. In dai da mantuwa ne ka yi sallah, ka manta sallah kake yi, ka yi magana cikin sallah, to akwai sallah ka amma ba'adiyya za ka yi. Kaga wannan hukuncin mai daɗi ne, mutane da yawa suna buƙatar san ne. Wani yana cikin sallah da yayi magana da kuskure sai ya kace sallah. A'a, mai Ahlar ya ce sallar ka bata ɓaci ba, amma za ka yi sujudul ba'adiyya. Don haka duk wanda yayi mantuwa cikin sallah yayi magana, to sallah tai tana nan, amma zai yi ba'adiyya. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yayi magana cikin sallah, ana cewa Muawiya bin Hakam as-Sulami. Hadisi na cikin Muslim, yana cikin Abu Dawuda, yana cikin Tirmizi, yana cikin Ibn Majah. Muawiya bin Hakam Sulami bai san an daina magana cikin sallah ba. A da farkon al'amari ana magana cikin sallah, ka zo ka kabbarta sallah, dan uwanka ka kabbarta sallah, kuna sami Allahu liman hamida, ka ce jiya ban ganka ba masallaci, ce ai uzuri ya kama ni ban hito ba. Kuna magana kana cewa wala dallin, kuna amin, sai ka ce mai jiya na ga raƙumanka ya wuce, ce eh na aiki a aiki aje a so haki ne, ko ya ce ya aka yaushe za mu je jihadi, ai kai ta hira da abokinka cikin sallah da ana yi. Daga baya sai Allah ya saukar da wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu ga Allah kuna masu yin shiru. Sai aka haramta magana cikin sallah. Bayan wannan sallar ta aya ta sauka, aka ce ba a magana cikin sallah. Haka wani sahabi da aka ce Muawiya bin Hakam Sulam bai san wannan hukuncin ba. Ba duk sahabbai suke kullum inda Annabi ba, babu social media bale a ce rubuta, babu BBC, babu inda ake faɗin labarai bale ya ji. Don haka shi yana ce yana kiyon awaki ne, yana kiyon tumaki ne, sai ya zo masallaci. Yana zuwa masallaci ya shiga sallah, bai san ashe an hana magana cikin sallah ba. Last time da ya zo masallaci ya sallah akwai ana magana. Don haka yana cikin sallah, ana cikin sallah kawai sai wani ya atishewa, sai juya ce mai yarhamukallah, sai ga kowa ya shiru. Annabi ya koya cewa wanda ya yi atishewa ya ce alhamdulillah, a ce mai yarhamukallah. Sai mutane suka fara kallo ne, wane ne wannan yanzu JJC bai san ba yadda ake sallah ba, sabo ne. Sai ce ya na ga kuna kallo na cikin sallah, ni na yi laifi na yi kawai ya ce bai sai habida. Sai ga kowa na haka ana mai ashara ya shu, sai ce sai ni ma ni yi shiru. Ana gama sallah sai Annabi sai ya ce waye yi magana cikin sallah? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Sai ya ce Hadatha ba'daka amrun fi sala, bayan ka tafi wani al'amari ya auku, an saukar da aya an hana magana cikin sallah. Yace bi abi wa ummi wallahi ma ra'aytu mu'alliman mithlahu ma darabani wala shatamani wala qaharani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin, na ba da mahaifina da mahaifiyata fansa gare shi, ban taba ganin mai koyarwa kafin shi ko bayan shi da ya kai shi ba. Wallahi bai zagan ba, bai yi min tsawa ba, bai bugan ba, ce min ɗiyayi wannan sallah baya halatta komai na maganan mutane ciki, tasbihi ne da kabbara da godiya ga Allah, don haka ba a magana cikin sallah. Kaga da yake mamu ne babu qabliya gare babu ba'diya, za mu zo in mamu yayi babu qabliya babu ba'diya. Don haka akan bai sani ba, kaga annabi bai ce mai sallah ta ɓaci ba, sannan annabi bai gaya mai duk sallolin da kayi bayan an saukar da hani sun ɓaci ba, kayi abinka ko da a wancan sallolin zai shi ɗaya yayi sallah. Ku kiyaye, zai yiwu da yabban masallaci annabi sallallahu alaihi ya tafi kila da kwana biyu, let's assume da kwana biyu sai aka saukar da an hana magana cikin sallah, kuma magana da gangan tana kare sallah. Yayi ta sallah ai kafin wannan, kuma annabi bai ce mai kamar da sallah ba, bai ce mai kayi sallah ko baka yi sallah ba. Wanda yake nuna wanda bai sani ba yayi akwai sallah ta yi, wanda bai sani ba yayi magana bai san, mutum ne ya musulunta dazu ya shigo sallah bai san ba a magana cikin sallah ba, ya shirya komai ya yi sallah, sai ya ga wani abu aka bugo mai waya ya ɗauka ko yayi wani abu, akwai sallah ta yi. Domin me? Tarkul istifsari fi mahallil ihtimali yunazzalu manzilatal umum. Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda bai tambayi Muawiya bin Hakam Sulami cewa kayi sallah a baya kayi magana ba, ya bashi haka nan, to umuman tunda bai sani ba babu matsala, akwai sallah ta yi. Amma kai yanzu mai ahlari abin da ke cewa duk wanda ya yi magana cikin sallah da kuskure da mantuwa da rafkanuwa bai sani ba, ya manta sallah ya kai kawai ya yi magana, to ya ci gaba da sallah ta, akwai sallah ta yi, amma in ya gama zai yi ba'adiyya. Wa man sallama min raka'ataini, wanda ya sallame da raka'a biyu, yana gama raka'a biyu azhar yake yi, la'asar yake yi, magariba yake yi, isha'i yake yi, bayan raka'a biyu sai ya sallame sahiyan da rafkanuwa ba da gangan ba, ya zata ya gama sallah, sajada ba'da salami, yayi sujudul ba'di. Wannan nau'in ya fi kama mutane cikin sallah bisa ga kowanne. Mutum ya raka'a biyu ya sallame, kuma nan take sai ga masallaci ana cewa sai mutum ya wata ya qabliya. A satin a karatun da ya wuce mun bayyana cewa qabliya da ba'diya ba wani dogon iskali gare su an canza musu waje ba, amma dai ka nuna kana da ilimi, ka nuna ka san abin da kake, kai yadda annabi yayi, kai da yake cikin littafai, in haka ta kama ka abin da kake shine kai ba'diya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ta kama shi, mun faɗi hadisin da aljama'a suka rawaito, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad suka rawaito daga hadisin Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ɗaya daga cikin sallolin da ake da rana da yamma, sallar azhar ko la'asar, yayi raka'a biyu ya fita masallaci, Zulyadaini ya ci mai magana, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya cika sallah sai yayi ba'diya. Don haka mai ahlar ya ce duk wanda ya sallame daga raka'a biyu da mantuwa, raka'a biyu kaga kana tahiya kawai abin duniya ya ma yawa, sai ka yi tsammanin cewa ai ta ƙarshe ce, ka ce assalamu alaikum ka sallame, a sai ka tuna raka'a biyu ne, to in ka tashi ka kawo sauran raka'o'i ka yi me, ka yi ba'adiyya. Shi mai ahlar yake cewa wa man sallama min raka'ataini sahiyan sajada ba'da salami, wanda ya sallame da raka'a biyu yana mai rafkanuwa yayi ba'adiyya. Wa man zada fi salati raka'atan aw raka'ataini sajada ba'da salami, wanda ya ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu cikin sallah da rafkanuwa shi ma yayi sujuda ba'diyya. Shi ma mun karanta hadisi a wancan karatun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sallatar raka'a biyar kuma yayi ba'diyya, hadisi Abdullah ibn Mas'ud. Don haka zai yi in wanda yayi ƙara raka'a biyu ko raka'a ɗaya a sallar azhar sai ka yi ta raka'a biyar, ko kai sallar azhar raka'a shidda, ko kai sallar la'asar raka'a biyar, ko kai sallar la'asar raka'a shida, ko kai sallar magariba raka'a huɗu, ko kai sallar magariba raka'a biyar, ko kai sallar isha raka'a biyar, ko kai sallar isha raka'a shidda, ko kai asuba raka'a uku. Bakin nan ya tsaya. Ita kowace sallah kana iya in ka ƙara raka'a biyu a rafkanuwa cikin sallolin nan guda huɗu to ba'adiya za ka yi. In ka ƙara raka'a ɗaya ma ba'adiya za ka yi. Amma asubahin in ka ƙara raka'a ɗaya ko ita ai saboda tsawonta ai zaka diba ganin hukuncinta wata suna shan bamban, hukuncinta yana shan bamban. Misali ƙasar ba a kasarunta ita kaga ana ragewa, ita ba a rage mata. Saboda me muka ce wanda ya asuba raka'a biyu ga yanin mai ahlari zai faɗi. Sai ya ce wa man zada fi salati, wa man zada fi salati mithlaha batalat.
Duk wanda ya ƙara a sallah irin ta ta ɓaci ko da rafkanuwa ne. Don haka asuba da ka ƙara irin ta raka'a biyu ka yi wani irin ta, sallah ta ɓaci. Azahar wajen rafkanuwa an ce duk wanda a sallah azahar ya ƙara raka'a ɗaya ya manta ya raka'a biyar, akwai sallar shi kawai, mi zai yi? Zai yi ba'adiyya. Ya zo azahar abubuwan sun yi mai yawa ya raka'a shida, akwai sallar shi, zai yi ba'adiyya. Haka la'asar, haka magariba ya yi raka'a huɗu ko biyar ya ƙara raka'a ɗaya ko biyu, haka isha. To amma in ya yi har ya kai irin ta a sallar azhar ya yi ta ya kai takwas, ai shi ma ya san sai a hankali, shi ma ya san bai kai ne adalci ba. Rafkanuwar ta yawan da babu sallah ta a sallar azhar ka zo kai ta yi haka ya raka'a takwas, kai duka azawai baka gama ba, to babu sallah. Haka a sallar magariba ka zo kai ta yi haka ya raka'a shida a magariba, ka san yanayin yadda hankalinka ya tafi ga sallah ya tafi da yawan da kai ma ka san ya kamata a ce wannan sallar dai a barta a sake yin mata. Don haka a sallah wanda ya ƙara raka'a ɗaya zai ba'adiyya, wanda ya ƙara raka'a biyu zai ba'adiyya, duk da rafkanuwa da mantuwa. Amma wanda ya ƙara sallah tamkan adadinta, asubahi ya raka'a huɗu ya ƙara daidai adadinta, dama biyu ce. Azahar ya yi takwas ya ƙara daidai ya yi times two, da dama huɗu ce ya yi takwas, to babu sallah ta ko da rafkanuwa ne ko da mantuwa ne. A la'asar ya yi takwas babu sallan shi, a magrib ya yi shida babu sallan shi, a isha ya yi takwas ba sallan shi. Tayyib. Malam ya ci gaba da cewa man shakka fi kamali salatihi, duk wanda ya shakka sallah ta cika, a tabi ma shakka fihi, ya zo da abin da ya shakka. Kai kana shakka sallar ka ta cika ko bata cika ba, sai ka zo da abin da kake shakka. Kamar wanda ya zo ko satin da ya wuce na ansa wannan tambaya a shirinmu na Garkuwa FM. Watan waɗannan abubuwa suna cikin abin da ake tambaya da yawa in za a tambaya ga sallah. Mutum ne ya zo yana tahiya zai sallame, sai ce kai sajada biyu ne ko sajada ɗaya na yi? Shi ne mai ahlar ke magana. Yanzu ka zo har za ka sallame sai ka ce a'a, shin wai sujuda biyu ne ko ɗaya na yi? Shi ne cewa man shakka fi kamali salatihi, duk wanda ya shakka wajen cika sallah ta atabi ma shakka fihi, ya zo da abin da yake shakka ta. Ko kuma kana sallar magariba kana tahiya sai ka ce ashe ta ƙarshe ce kuwa tahiyyar nan ko ta farko ce? To kaga kenan kana shakka ana biyar ka ɗaya, ka zo da abin da ake biyar ka. Ka zo kana sallar asuba kana tahiya sai ka ce kai ta cika barka ɗaya ce ni zauna ma ba, ka yi shakka kafin ka sallame, sai ka tashi sai ka kawo sauran raka'a ɗaya. Shine wa man shakka fi kamali salatihi atabi ma shakka fihi. Wannan ka'ida ce mai kyau da ya kamata mu fahimta ga kowace sallah. Asuba ka zauna kana tsammanin ta cika, ka tashi ka kawo raka'a ɗaya. Azhar kana tsammanin ta cika, ka tashi ka kawo abin da kake tsammani. La'asar haka, magariba haka, isha'i. Ko kuma sujuda ce, kana zaman tahiya ko zaman tafiya na farko ne, kana cikin zaman tafiya na farko kana cikin yi, a sai ka ce amma kamar sujuda ɗaya ne, to sai ka koma kai sujuda. Kai ko raka'a ta farko kake, ka yi Allahu akbar, ka taso kana da situl istiraha, sai ka ce a shin wai ko raka'a ɗaya ne, sai ka koma, sai ka koma, ko sujuda ɗaya ne, sai ka koma, sai ka koma sujuda ɗaya. Duk wanda ya shakka wani abu cikin sallah tai ya zo da shi. Sannan mai ahlar ya ce wa shakku fin nuqsani lita haqiqihi ka tahqiqihi ya kamata. Ni ka jin wannan nusa ce ke da kuskure, ba wai ahlarin ba ne. Wa man shakka fin nuqsani, duk wanda wa shakku fin nuqsani, shakku ga ragewa, ka tahqiqihi kamar wanda ya tabbatar da shi ne, ya tabbatar da ya rabe. Don haka da kai shakka na rage, kawai ka rage. Wannan ya gina akan ka'idar cewa al-yaqinu la yazulu bi shakku, al-aslu ma kana ala ma kana. Al-aslu ma kana ala ma kana, wannan ka'ida ce cikin qawaidul khamsa al-kulliyya wa'inda aka yi ittifaqi kansu. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Me wannan take nufi? Wannan tana nufin cewa duk in kai shakka cewa biyu ni ko ɗaya, kana da tabbas in ɗaya kai shi babu shakka. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud da ke cikin Sahih Muslim da ke wannan magana. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Kamar inda Hanabila ban sun mu shiga nan, su suna cewa kana da zaɓi, ko dai ka maishe shi ɗaya ko ka maishe shi akan kai kirdado, sannan sai kirdado kai ba'adiyya, in kuma ka maishe shi Allah kalla kai qabliya akan hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Amma ba advance muke shiga ba, mu tsaya nan yanzu. Yanzu in kai shakka, shi ya gina akan ka'ida, ya tafi akan hadisin Abdullahi bin Mas'ud akan ka'ida al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. In kai shakka cewa shin na yi raka'a biyu ko raka'a ɗaya ne, wata ina da tabbas raka'a ɗaya ne, yanzu raka'a ta biyu ko kwanto nake, to yanzu sai a aje kokonto a tabbatar da Al-yaqinu la yazulu bishakki. Kana da yaqinin raka'a ɗaya kai, sai ka gina akan ta. Wannan ka'ida ce da ke shiga komai a rayuwa, komai a rayuwa. Duk abin da kai shakka zaka tsaya akan yaqini. Wani na biya ta bashi, na biya shi ko ban biya shi ba? Baka biya shi ba. In shakku kai, na biya shi ko ban biya shi ba. Kana azumi, rana ta faɗi ko bata faɗi ba? Sai mu ce bata faɗi ba. Al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana, sai ka samu tabbas. Asali shine yini ne, sai ka samu tabbas rana ta faɗi. Ka tashi da daddare baka da agogo, alfijir ya keto ko bai keto ba? Sai mu ce bai keto ba, saboda ko da ka kwanta dare ne. Al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana, yadda abu yake haka ake bari ne. Ɗazu na san na shiga toilet na fito, shin na yi alwala ko ban yi alwala ba? Sai mu ce baka yi alwala ba. Kana da yaƙinin shiga toilet, yanzu alwala kake shakkun kayi ko baka yi ba. Duk abin da ka yi shakka za a koma ga yaƙini. Duk abin da ka yi shakka za a koma ga yaƙini. Don haka in ka ina tabbas din cewa ina da biyar, na shiddan na yi shi ko ban yi shi ba? Baka yi shi ba kawai, saboda shi kana kokonto ne, amma biyar su tabbas ne, shi kuma wannan kokonto kake. Don haka shi mai ahlar ya ce wa shakku fin nuqsani ka tahqiqi, shakku a ragewa kamar tabbas ne. Ina shakku na yi raka'a biyu ko na yi raka'a ɗaya, raka'a ɗaya kai. Ina shakku na yi sujuda biyu ko sujuda ɗaya ne, sujuda ɗaya kai. Shine kai bina'i akan yaqini. Wa man shakka fi raka'atin aw sajdatin atabiha, duk wanda yayi shakka ga ruku'i raka'a ɗaya ko sajada ɗaya, to zai zo da ita. Sai mai ahlar ya ce wa sajada ba'da salami, ya sujuda ba'diya. Abin da ya zo ga hadisi Abdullah bin Mas'ud shine yayi qabliya. Don haka yin qabliya zai fi ba'diya a nan. Duk lokacin da kai shakka, kai yi bina'i akan yaqini. Idza shakka ahadukum hal salla thalathan aw arba'an falyabni ala mastayqana thumma liyusalli sajdataini thumma liyasjud sajdataini qabla salami. Haka hadisi yake cikin Sahih Muslim, au kama qala alaihi salatu wassalam. Duk wanda yayi shakka biyu ni sallata ko uku, uku ni sallata ko huɗu, to ya gina akan yaqini. Yaqini shine mafi karanci, yayi sujuda qabli. Don haka zan maimaita. Yanzu kana cikin sallah, kana cikin tahiyya, sai ka ce wannan ta ƙarshe ce ko na bar raka'a ɗaya? To ka bar raka'a ɗaya, sai ka tashi ka raka'a ɗaya, amma kai qabli. Mai ahlar ya ce kai ba'diya, amma ya zo cikin hadisi kai qabliya. Wala Allah in kai mai ba'diyan ka bi ijtihadi mai ahlar, amma dai ya zo cikin hadisi kwata kwata, hadisi Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abdullah bin Mas'ud cikin Sahih Muslim shine yayi qabliya, kuma da wannan mafi yawan malamai ke fatawa. Don haka na yi shakka a sujuda biyu ne ko ɗaya, ɗaya kai, ita kake da tabbas kana ɗaya, ta biyu kana kokonto na yi ko ban yi ba, baka yi ba. Zaka sai ka koma ka yi, sai ka yi sujuda qabliya. Ina fatan mun fahimta. Tayyib. Sai malai ya ce wa in shakka fi salami sallama in kana qariban. Yana zamne ya shakka shin na sallame ko ban sallame ba, to ka sallame kawai in kusa ne. Kana zamne sai ka ce ah, kana askar, ce na yi sallama ma wai, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. To za ka yi kabli ko ba adi? A'a, wala sujuda alaihi, babu sujuda gare ka. Don ka sallame sallarka, har ka fara kana tsammanin ka sallame sallar, kana subhanallah subhanallah, sai ka ce na ma yi sallama wai, sai ka ce assalamu alaikum, shikenan. Sai ka fara aka daga farko, sai ka fara astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam wa tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mudiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu dinahu wa law kariha al-kafirun. Sai ka ci gaba da azkar ɗinka, Allahu la ilaha illa kai asirci, ka ci gaba da azkar ɗinka. Kaga ka sallame kawai in kusa ne, amma daga ana gama sallah ne, ko da liman kake fa haka ne, ko kai ɗaya kake kawai kana zaune ka fara aska sai ka tuno ka yi sallama ko baka sallama ba, kai sallama kawai, babu matsala. To amma wa in tsala, in yayi tsawo har ka fita cikin kasuwa ka fara lalurar ka, kwastomomi sun zo, ka koma ofis ana ta magana, ka ce na yi sallama ko ban yi sallah ba, sai mai alar ya ce batalat salatu, sallar ka ta ɓaci, sai dai kawai da iqama, Allah qad qamati salatu qad qamati sala. Yanzu magana wai ka ci gaba babu, yanzu magana ka sallame babu. In lokaci yayi tsawo ka fita, domin me? Domin ka yi ayyukan da ka ɓata sallah, ka juya ma alƙibla baya, ka yi magana da wannan, ka yi magana da wannan, kila ka ci abinci, ka yi kila ma alwalarka ta kare, kaga babu maganar sallama. Don haka sai ka yi, ba dole ba ne sai alwalarka ta kare, inda yayi tsawo An yi awa ɗaya tun ɗazu har ka shiga harkokinka, kai tuna wai ka yi sallama ko ba ka yi sallama ba. Mai Ahlari ya ce sai ka sallar ka ta ɓaci. Akwai masu ganin ba haka ba ne, wa shakku ba adal fi'li la yu'athiru kaza idha shukuku tukthiru. Amma dai yanzu na a mazhabin Malikiya haka ne, kuma akan shi za mu tafi, akan shi za mu tafi kafin duk in mun ga wannan za mu zo mu yi wasu littattafai da muke tsammanin mu dan shiga advance advance a lokacin bayan wannan ya tsaya. To in muka shiga ga wani advance sai mu yi bayanin cewa akwai sabanin malamai a can. Malam ya ce wal muwaswisu yatrukul waswasata, mai waswasi cikin sallah zai bar waswasi min qalbihi, daga zuciyar shi, wala ya ati bi ma shakka fihi, baya tahowa da abin da ya shakka, walakin yasjudu ba'da salami, sai dai yayi sujuda ba'da salami. Duk mai waswasi wannan shine hukuncin shi, shine maganin shi. Yanzu na mai Ahlari ba hukunci ɗaya faɗi ba, har da magani ya baka kyauta. Irin maganin da za a ce sai ka je inda malam wani, masu waswasi sun yawa yanzu, kowa yana kiran waswasi, waswasi ya kama ni, ministan ka hau shak, waswasi ya kama ni. To mai waswasi cikin sallah ta wal masu ya turkul waswasa ta zai bar waswasi min kalbihi, daga zuciya ta, wala ya atibi ma shakka fihi, baya zuwa daga abin da yayi shakka. Wannan shine maganin waswasi. Duk mai waswasi, wani sai ya yi fitsari sai ya yi wasu a fitsarin ya gama fita ko ya taba tufafina, baka koma. Babban magani shine ka tsaya ka diba. Wani sai ya koma ya diba ya gani. A jima kaɗan akwai wanda ya ce mai ya koma kafin ya shiga masallaci, kuma sai a ce mai kamar wani abu ya tauye wasu wasan ko wani abu ya fito, sai ya koma dibawa. Shari'a bata azama wannan ba. Kuma babban maganin waswasi shine kakka juya. In shi ɗan ya ce kila wani abu ya hito, ka ce duk wa'annan babu wanda ya fito ma sai ni, kawai yana so ya wasa da hankalin ka ne. Wani sai ya kabbata sallah, cikin sallah sai dinga waswasi, shin abu ya fito mai ko bai fito mai ba? Ka ce kawai bai fito ma ba, hatta tasma sautan aw tajida rihan. Don haka kawai bai fito maka ba, kuma shine babban magani. In duk ka gani zaka diba, to sallar ka ba zaka taba, ba zai taba barin ka ka huta ba. Akwai wanda ya zattausai ya yi min fatawa cewa in ya shiga yayi fitsari a tola sai yayi awa 2 yana tsarki. Duk fitsari sai yayi awa 2 yana tsarki saboda shakka. In ya fara tsarki sai ya ce a to hannuna fa ya fara tafa fitsari kafin ya in yi tsarki, don haka kila babu, sai na wanke hannuna. Sai ya koma wanke hannun, sai ya ce to tsarkin ma babu shi, sai ya koma yin tsarki. Sai ya ce to hannuna ɗazu fa ya taɓa jikina, don haka sai ya wanke. Ya ce duk ya fitsari sai ya yi wanka. Haka abin yayi yawa. Ko kaza idza shukuku tukthiru, abu yayi yawa, baka komawa ga irin wannan. Don haka da kayi nice mai magani shine in ka shiga kai yi tsarki, in minti guda ake shiga a yi fitsari a yi tsarki, in minti 2 da kayi minti 2 ka fito kawai yayi. Ka ce kowa ya shiga minti 2 ya kai shari'a bata azama ka wuce wannan minti 2 din ba. Haka duk ka shiga yi fitsari awa 2 kenan, in kai in bayan magariba ka shiga ba za ka samu jami'in isha'i ba ma shi, saboda babu awa 2 kafin a yi isha'i. Ana gama azahar in ka shiga toilet baka fitowa tsarki fitsari ɗaya sai la'asar. Shari'a bata aza maka wa'annan abubuwan ba. Shari'a bata aza maka wanka ba akan tsarkin fitsari wai don kana shakka, kana shakka. Don haka duk inda malamin da ka tafi mai ba da irin wannan magani, abin da zai ce maka maganin waswasi kakka abin da shi ya zo cikin Muwadda daga Sa'id bin Musayyab ya ce wa in sala ala fakhizi, ko da na ji ya tafi akan katattara ta ba zan kula shi ba. Don haka shi ya zo ya ce maka a kaza kaza, ya tsaishe ka wajen tsarki, ka yi awa 1 ko ka yi minti 30 ko ka yi minti 40 ko minti 20 ko minti 10. Ba a al'adance a yi tsarki irin haka ba, shari'a ba ta shar'anta a yi haka ba. Don haka ya kamata mu fahimci wannan, yana da kyawu. Don haka mai Ahalar ya ce wal muwaswisu yatrukul waswasata, duk wanda yake waswasi cikin sallah ya bar waswasin min kalbihi, daga zuciya ta, wala ya ati bima shakka, duk abin da ya shakka bai zuwa da shi. Don haka sai ka tsaya a zumunci wanda ya sallah tamkata babu sallah, sai wani ya yi taraka'o'i ya ce wai yanzu nawa nake, yanzu nawa nake, kawai irin kaka bi sallar jam'i ya fi ma. Walakin yasjudu ba'da salami, sai dai zai sujuda ba'diya, sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsanin, yayi shakka ta ƙari ne ko yayi shakka ta ragi ne, duk kowace ne. Ya ce a sallar ka bata cika ba, to amma kai ka san shi, ka san shedan ne, ka san kowace sallah sai an kai sai shedan nawa bata cika ba, ko kuma sallar ka ƙara, kuma kowace sallah ka yi sai ka ƙara, to sai ya ce za ka yi ba'adiyya ne. Wa man jahara al-qunuta fala sujuda alaihi, wanda ya bayyana kunuti babu sujuda a kan shi. Mun karanto can baya kunuti cikin sallah, don haka kunuti cikin sallah asuba inda Malikiya ana yin shi. Don haka an gama wannan shon da ake a karanta wani abu, wani na tambaya ko kwanaki ya sai ce sai in ji liman ɗinmu ya yi shu in ya gama sallah raka'a ta biyu ya yi shu. Wannan shi ake ma kunuti inda Malikiya.
To wanda a cikin kunutin ya bayyana, a sarci ake kunuti inda Malikiya, kuma inda Malikiya ana kunuti ne kafin ruku'i. To wanda ya yi haka ya bayyana, to babu sujuda a kan shi. Walakinnahu yukrahu amduhu, sai dai makaruhi ne ka yi ganganci, ka yi da gangan ka bayyana. Wa man zada surata fi raka'atayn al-akhiratayn fala sujuda alaihi, wanda ya ƙara sura a raka'a biyu ta ƙarshe babu sujuda akan shi. Mutum ne ya zo sallar azhar, maimakon ya karanta Fatiha ɗaya biyu na ƙarshe, ya karanta Fatiha biyu na ƙarshe sai ƙara sura, to babu sujuda akan shi. Ibn Qayyim yana ganin ma ana ƙarawa, ko Ibn Qayyim Zadul Ma'ad, Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Sifatu Salat ne cewa Annabi sassan ya kasance yana karanta aya 30 a sallar azhar, yana karanta gurguru aya 30 a raka'o'i biyu na farko, a raka'o'i biyu na ƙarshe sai karanta misalin rabin haka, kaga kamar aya 15 kenan, ya karanta kamar rabin haka. Amma babu wani hadisi da ya ce ga abin da Annabi ke karantawa, kawai wannan tsayuwar da yake ce ta yi kamar haka. Don haka wasu malamai suna ganin cewa ba a karatu wurin kuma shi ya fi zama daidai. Saboda me? Saboda ai an ruwaito abin da Annabi yake karantawa a sallah a raka'o'i biyu na farko na azhar, amma ba a ruwaito abin da yake karantawa raka'o'i biyu na ƙarshe ba. Haka sallar la'asar. Don haka ala kulli halin, wanda ya karatu a wannan wurin babu matsala. Mai ahlar ya ce babu kabli babu ba'adi. Ka zo raka'a ta farko ka yi Fatiha da sura, raka'a biyu ka yi Fatiha da sura, raka'a ta uku sai kuma ka koma Fatiha da sura, raka'a huɗu ka koma Fatiha da sura, to mai ahlar ya ce babu sujuda gare ka. Ya ce wa man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya ja ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, fa salla alaihi, yawa Annabi salati. Kana cikin sallah sai limai ya karanta Muhammadu Rasulullah ƙarshen suratul Fath, kuma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ko ya karanta, ko kaji wani can yana cewa Annabi Muhammadu, suka ce sallallahu alaihi wa sallam, ya ce fala shay alaihi, babu komai akan shi. Sawa'un kana sahiyan aw amidan, da gangan yayi ko rafkanuwa ce, yana cewa ya ji an ɓaci sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya saba Annabi Muhammadu salati, yayi mai sallah ya manta, ko da gangan ne yayi mai salati, yayi mai salati kai, to babu komai gare shi. Aw qa'iman aw jalisan, ko tsaye kake kana karatun Fatiha, kana karatun sura, kana sami Allahu liman amidahu, ko zamne kake tsakanin sujuda guda biyu, ko zaman tafiya na farko ko na biyu, ko ruku'i kake ko sujuda kake, babu matsala. Wa man qara'a suratayn fa akthara fi raka'atin, wanda ya karanta sura biyu ko abin da ya fi a raka'a ɗaya, fi raka'atin wahidatin, aw kharaja min suratin ila suratin, ko ya fita da wata sura ya koma wata sura, aw raka'a qabla tamami sura, ko ya ruku'i kafin ya cika sura, fala shay'a alaihi fi jami'i zalika, duk wannan babu komai gare shi. Kila ne ya kamata mu tsaya ko sai mu maimaita da sauri. Minti nawa muka yi mana ko?
43.
To shikenan, bai mu maimaita da sauri. Tayyib. Don haka za mu maimaita abin da muka karanta yau da sauri. Malam ya ce wa man naqasa faridatan fala yujzihi sujudu, duk wanda ya rage farilla to sujuda ba ta isa mai. Don haka ba a qabliya ko ba adiya in an bar kabbara harama, ko aka bar karatun Fatiha, ko aka bar tsayuwa ga karatun Fatiha, ko aka bar ruku'i, ko ɗaukakowa daga ruku'i, ko sujada, ko ɗaukakowa daga sujada, ko sallama, wayannan ba a qabli ba a ba'adi. Ɗazu na yi cikakken bayani. Sai ce wa man naqasal fada'ila fala sujuda alaihi, wanda ya rage mustahabbi shi ma baya sujuda. Ya zo ya rage daga hannu wajen kabbara, ko ya rage amin in shi da yake sallah ko mamu ne, ko ya rage rabbana walakal hamdu, ko ya rage zikirin da ake cikin ruku'i, ko ya rage zikirin da ake cikin sujuda, to babu sujuda. Ko ya ba su wa'annan ba su kai matsayin a yi musu sujuda ba. Wa'ancan farillai kamar kabbara harama, kamar karatun Fatiha, kamar ruku'i, kamar sujuda, su kuma sun wuce a yi musu sujuda. Mala ce wala yakunu sujudul qabli illa li tarki sunnataini fa akthara. Ba a qabliya sai an bar sunna biyu ko abin da yafi. Mun faɗi cewa wanda ya bar sunna ɗaya baya qabliya, amma wanda ya bar zaman tahiya ya raka a biyu ya tashi, to sunna biyu ya bari. Ya bar zaman da karatun tahiya, kaga sunna biyu ya bari. Amma wanda ya bar sunna ɗaya kaɗai, to baya yin qabliya ko ba da fa. Wa amma sunnatul wahidatu, amma sunna ɗaya, Fala sujuda laha, ba a yi mata sujuda, illa sirra wal jahara, sai asartawa da bayyanawa. Faman asarra fil jahari, wanda ya asarta inda ake bayyanawa a sallar asuba kenan, ko raka'a biyu na magariba ko raka'a biyu na isha'i, sai da qabla salami sai yayi sujuda qabliya, saboda a raka'a biyu na asuba ana bayyana karatu, a raka'a biyu na azhar ana bayyana karatu, na magariba ana bayyana karatu na farko, a raka'a biyu na farko na isha ana bayyana karatu. Sai malam ya ce wa man jahara fi sirri sujada ba'da salami, wanda ya bayyana inda ake asartawa a sallar azhar kenan, ko a sallar azhar ko ta ƙarshe a magariba ta uku ko biyu na ƙarshe na isha'i yayi bayyane, to zai yi ba'diya domin yayi ƙari. Ɗazu na gaya muku falsafar a ƙari, in ka yi bayyane ya fi asirce, don haka ƙarawa ka yi. An ce ka yi asirce sai ka yi bayyane to ka ƙara, an ce ka yi bayyane sai ka yi asirce to ka rage. Don haka za ka yi nan ƙabliya, nan za ka yi ba'adiyya. Wa man takallama sahiyan sajada ba'da salami, duk wanda ya magana da rafkanuwa bai sani bai yi magana. Wani ina mabuɗan mashin ɗinka a ramin, ina mabuɗan motanka a ramin, wani kana ciki? Ya ce ina ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wani kaza, ba ansa sallama ana cikin sallah. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Mas'ud, hadisin na Bukhari. Abdullah bin Mas'ud lokacin da ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo da hijira daga Habasha, yawa Annabi sallama, Annabi bai amsa mai ba, har ya ce kila an haɗa ni faɗa da Annabi, kila kaza kila kaza. Bayan ya gama sai ga mai wani al'amari ya auku cikin sallah, an hana amsa sallama, an hana magana ciki. Ba Muawiya bin Hakam Sulami kawai haka ba, Abdullah bin Mas'ud ma ya hadisi ne na Bukhari. Don haka ba a magana cikin sallah, amma wanda ya magana cikin sallah da mantuwa, rafkanuwa ta kama shi bai sani ba, yayi magana cikin sallah, to sai ya sujudal ba'diyya, sajada ba'da salami. Wa man sallama min raka'ataini, duk wanda ya sallame da raka'a biyu sahiyan da rafkanuwa, sallah azhar ya sallame raka'a biyu, sai aka tuna mai a zaka tashi ka cika, sai ya cika. Sallar la'asar ya sallame da raka'a biyu, sallar maghrib ya sallame da raka'a biyu, sallar isha ya sallame da raka'a biyu da rafkanuwa, sajada ba'da salami, zai yi sujuda ba'diyya. Wa man zada fi salati raka'atan, wanda ya ƙara raka'a ɗaya a sallah, azhar yayi raka'a biyar maimakon huɗu, la'asar yayi biyar maimakon huɗu, maghrib yayi huɗu maimakon uku, isha yayi biyar maimakon huɗu, aw raka'ataini, ko ya ƙara raka'a biyu yayi shida a azhar da mantuwa, ko yayi biyar a maghrib da mantuwa, sajada ba'da salami, ya sujuda ba'diyya. Wa man zada fi salati mithlaha batalat, wanda ya ƙara tamkatta a cikin sallah ko da rafkanuwa ne, sallar shi ta ɓaci. Haka wanda ya yi ta rafkanuwa, ya yi ta kuskure har ya yi sallah azhar raka'a takwas, bai da sallah. Wanda ya sallah magariba raka'a shida bai da sallah. Wanda ya sallah asuba raka'a huɗu bai da sallah. Wa man shakka fi kamali salatihi, duk wanda ya shakka sallah ta cika ko bai cika ba, atabi ma shakka fihi, ya zo da abin nan da yayi shakka yayi kokonto. Don haka na yi sujuda biyu ne yanzu ko ɗaya ne, har zai sallame ɗaya kai ka koma. A raka'a uku na yi ko huɗu, uku kai ka koma. Wa shakku fin nuqsani ka tahqiqihi, shakku wajen ragewa kamar tabbatar da an rage ne. To man shakka fi raka'atin aw sajadatin, wanda ya shakku ga raka'a ɗaya ko sujuda ɗaya, a tabiha ya zo da ita, wa sajada ba'da salami, ya sujuda ba'diya. Zaka shakku kake raka'a uku ne ko huɗu, raka'a ɗaya kan mance ka zo da ita. Shakku kake raka'a sujuda biyu na yi ko sajada ɗaya na yi, ka zo da ita, sai ka yi sujuda ba'diya. Wa in shakka fi salami, idan mutum ya shakka ga sallama cewa na sallame ko ban sallame ba, sallama in kana qariban, in kusa kusa ne sai ya sallame, wala sujuda alaihi, babu sujuda akan shi. Kawai kana zamne na ce ka fara azkar, ana zanne ka sallame sallah, kai ɗaya ne ko ko mamu ne kai ko liman ne kai, na yi sallama ko ban sallama ba, kawai sallama za ka yi shikenan, ba kabli ba ba'adi. Sai ce wa in tsala batalat salatuhu, idan abin yayi tsawo har ka fita ka fara magana jama'a ka fara sallah ta ɓaci. Wal muwaswisu yatrukul waswasata, mai waswasi zai bar waswasi min qalbihi, daga zuciyar shi, wala ya'ti bima shakka fihi, baya zuwa da abin da ya shakka da shi, saboda shakka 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 sai ta karawa ya ta karawa. Walakin yasjudu ba'da salami, amma zai sujuda ba'diya, sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsanin, daidai ne, duk ɗaya ne, ko ragi yayi shakka ko ƙari yayi shakka. Don haka wani sai ya gama sallah sai ya yi shi ya ce mai raka'a uku kayi, wani raka'a biyar kayi, duk ɗaya ne, duk ba'diya ake musu. Wa man jahara al-qunuta fala sujuda alaihi, wanda ya bayyanar da kunuti To babu sujuda a kan shi. Mun ce inda Malikiya kunuti, mun yi magana ta ɗazu, inda Malikiya ana kunuti kuma ana yi ne kafin ruku'i, inda Shafi'iya bayan ruku'i, inda Hanabila, inda Hanafiya gaba ɗaya ba a kunuti kowanne iri, inda Hanabila su kuma, inda Hanafiya kenan, inda Hanabila su kuma inda nawazil ake kunuti. Amma da yanzu muna magana ne da inda Malikiya. Haka mutum da ya bayyana kunuti da ya kamata ya yi asirce, to fala sujuda alaihi, babu sujuda gare shi, walakinnahu yukrahu amduhu, amma makaruhi ne a ganga a yi shi da gangan. Mun yi bayanin kunuti a yi ko ka a yi, mun yi a bayan lokacin da muka yi magana hukuncin kunuti da ya kawo mana shi a baya. Wa man zada surata, wanda ya ƙara sura ɗaya fi raka'ataini, wanda ya ƙara sura fi raka'ataini, raka'o'i biyu al-akhira taini na ƙarshe, fala sujuda alaihi, babu sujuda gare shi. Don haka sallar azhar raka'an biyu na ƙarshe babu sura, sai kai ka ƙara sura, to babu sujuda. Haka sallar la'asar, haka sallar maghrib, haka sallar isha'i. Wa man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya ja ambaci sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, fa salla alaihi, yayi mai salati, fala shay alaihi, babu komai akan shi. Yanzu ka san wannan hukunci, so ka ja ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai salati. Yanzu da gangan nake ta maimaita ce sallallahu alaihi wasallam, so nawa kake bai saurare live kai bai salati, so nawa kai mai saurare a TV kai mai salati. Bai kamata ba ka ji ambaci sunan Annabi Muhammad baka ce sallallahu alaihi wasallam ba. Wani na ɗaya daga cikin inda mutane suka samu tarbiyya gwargwado ana yi, to amma ya kamata a dage, ya kamata a ƙara. Wa man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suna Annabi daɗin faɗi gare lada ake sa mai salati. Duk wanda ya ji an ambaci sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salati, yana cikin sallah, fa salla alaihi, yayi mai salati, fala shay alaihi, babu komai gare shi. Sawa'un kana sahiyan, da rafkanwa ne, ya mance yana sallah ne yayi, au amidan, ko da gangan ne, au qa'iman, ko yana tsaye ne, au jalisan, ko yana zaune ne, dukkanin shi. Wasu malamai suna cewa baya cikin fiqihun liman ya karanta ayoyin da ke da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya kauce masa sabanin da a cikin ana salati ko ba a salati. Haka baya cikin fiqihun liman ya karanta ayar ƙarshe ta cikin suratul Fatih a cikin sallah, haka wasu malamai suke faɗi. Wa man qara'a suratayn fa akthara fi raka'atin, wanda ya karanta sura biyu ko fiye a cikin raka'a ɗaya. A raka'a ɗaya ka gama qul huwallahu ahad, sai ka aza qul a'udhu birabbil falaqi, ka aza qul a'udhu birabbin nasi. A raka'a ɗaya ka ƙare Baqara, sai ka haɗa Ali Imrana, ka haɗa Nisa'i. A raka'a ɗaya ka gama suratul Isra'i, sai ka haɗa Kahfi, ka haɗa Maryam. A raka'a ɗaya ka gama sura kaza, ka aza sura kaza, ba dole sai jere da juna ba. A raka'a ɗaya ka gama sabbi rabbikal a'la, ka aza hal ataka hadithul gashiya, ka aza suratul fajr. A raka'a ɗaya ka karanta daban-daban. Mu tsaya? Ya daɗe tsayawa ko? Okay. Wa man qara'a suratayn fa akthara fi raka'atin wahidatin, wanda ya karanta sura biyu ko fiye a raka'a ɗaya, babu komai gare shi. A raka'a ɗaya da haka nace ka kama sabbi sun rabbikal ala, azhal ataka hadithul gashiya, ka karanta alamtara, ka hada da li'ilafi, ka zo har ara aital ladhi yukazibu biddin, ka gama Baqara, ka hada da Ali Imrana, ka hada da Nisa'i, ka gama suratul Kahfi, ka hada da Maryam, ka hada da Daha, ka gama suratul Ankabut, ka hada da suratul Rum, ka hada wata sura wata biyu ne kai ko uku, to babu matsala. Kuma ko ba jere da juna ba, ka karanta Baqara, ka karanta qul a'udhu birabbin nasi, babu laifi. Ka karanta alamtar kaifa, ka karanta qul huwallahu ahad, ka karanta wata sura, ka karanta wata wadda ba ita, inda ka karanta sura biyu ko fiye cikin raka'a ɗaya, to babu. Au kharaja min suratin ila suratin, ko kana cikin karanta suratul Baqara sai ka dawo qul huwallahu ahad, kana cikin karanta suratul Baqara ka dawo suratul Ali Imrana, kana cikin karanta suratul Amma Yatasaaluna ka dawo cikin suratul Nazi'at, ko ka dawo Abasa, ko ka dawo waye, duk babu matsala. Aw raka qabla tamamis sura, ko ka ɗauko sura kafin ka kai ƙarshen ta sai kai ruku'i, ka ɗauko suratul Naba'i, Amma Yatasaaluna, kana gama feji farko kawai ka yi sujuda, babu matsala. Ka yi ruku'i kai, babu matsala. In ka taso sai ka ci gaba innal muttaqina mafaza. Ka ɗauko suratul Jumu'a, ka yi shafi ɗaya, in ka tashi sai ka yi da rabin shafin a raka'a ta ba matsala ba ne. Ka ɗauko suratul Baƙara, ka karanta aya 15, 20, 30, shafi ɗaya, shafi biyu a sallar asuba, in ka tashi sai ka ci gaba, Babu matsala. Shine auraka a qabla tamami sura, ko yin ruku'i kafin sura ta cika, fala shay alaihi, duk wannan babu komai fi jami'i zalika, a cikin wannan duka. Wannan shi a karatun da muka yi yau, karatu ne mai yawa, don haka ya kamata sai a daddaka akan asalin muna wannan karatu ne na a faro daga tushe. Abinda muke ɗauka waɗanda muka yi wannan usulu thalasa, kitabut tauhid, arba'una hadith, duk waɗanda ba su fara karatu ba ne a nan suka fara ko sun yi sun daɗe da yi a ƙananan littattafai sun mance. To don haka bai kamata a yi da yawa ba. Don haka abinda muka yi, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littattafan masa. Akwai tambaya da aka turo wadda take ake ansa ba ko sai wani halka?
Akwai tambaya, ana abin nan sujudu sahau ga nafila.
Tambaya shine ana sujudu sahwi a nafila? Eh, ana yin sujudu sahwi a nafila. Imam al-Bukhari yayi babi cikin Kitabus Sala, ya ce babun sahwi fil faridati wa tadawwu, babi mai nuna ana sallar farilla, ana sallar sujudu sahwi ga farilla da tadawu'i. Haka Imam al-Bukhari yayi babi a cikin Sahih al-Bukhari Kitabus Sala, ya kawo athar daga Abdullah bin Abbas cewa ana yi. Sannan inda Malikiya ma ana yi banda wajaje guda biyar, ana yi banda wajaje guda biyar. Misali bancin banda asaitawa ko bayyanawa, wanda yana sallar nafila ya asaita ko ya bayyana, kan ganin mai ahlar ya ce wanda ya asaita ko ya bayyana a sallar farilla kenan, a nafila inda Malikiya ba a qabli ba a ba'adi. Waje na biyu, wanda ya tashi zuwa ta uku, shi ma sai ya maishe su huɗu kawai, babu kabli ko babu ba'adi. Misali mutumin da yana sallar azhar, bayan ya raka'a biyu, maimakon ya zamna sai ya tashi ta uku, in yayi huɗu ya dawo zai yi kabliya ya rage. Amma in nafila ce yake yi, ya tashi ta uku sai ya kawo ta huɗu inda rana ne sai ya yi. Inda Malikiya ma wannan ba a yi mai kabli, ba a yi mai kabli, ba a yi mai ba'adi. Haka wanda ya bar sura ba a yi mai kabli, ba a yi mai ba'adi. Sai akwai wuraren da Malikiya suka faɗi wanda ba a kabli ba a ba'adi. Don haka a nafila, amma umuman ana kabli da ba'adi a kamar wanda ya magana da mantuwa. Nan ya ce wanda ya magana da mantuwa ya yi ba'adiya, to shi ma wanda ya magana da mantuwa da rafkanuwa shi ma ya yi ba'adiya in sallar nafila ce. Akwai wani abu?
Sai sunan rawatib, in mutum ya yi times two ɗinsu na an ce sallah ta lalace in wajiba ta su ma har da.
A su ban da su, su ban da su, ban da su, ban da arawatib. Arawatib wani abin da ke tambaya, arawatib da ake wanda ya yi tamkar su, sallah ta ɓaci, sallah ba ta ɓaci ba. To sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.